Kamar wata 8 kenan ko 9. Asida muka fara yi. Aka samu akasi, abin hawar ma ya samu matsala. Mu ma muka samu. To daga nan da na samu karaya kamar guda biyu mai muni da raunuka. To ana kwance har wata Assalamu rahmatullah.
Alaikum. Malam, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya.
Na'am.
Ko za ka faɗa mana cikakken sunanka?
To ni ana kira na Yakubu Ismail. An ashe malam. To amma iyayenmu ne malaman.
Gaskiya ne.
Ni almajiri ne.
Gaskiya ne.
Eh, Yakubu Ismail dai haka ake mai inkiya da shi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda
واذكر في الكتاب مريم.
To dama wannan shimfiɗa ce aka yi mana, muka samu labarin Annabi Zakariya da Yahaya kaɗan daga ciki. Allah ta'ala ya ce wa
Da ta wannan sunan da aba ta fito kowa yake ji.
Wannan ba Allah da kuke gani shine malamin da na ji sama da shekara 30 ne, duk wanda ya tashi ya yi shine yake yin tafsir ko kuma yake tarihin Annabi Suleiman, annabawa dai da yawa. To mutane da yawa wasu ba su san shi ba, amma dai sun san muryar shi.
In ka tuna wannan ni'ima ce babba, wani idan ya rasa. In ka duba abubuwan da muke faɗa a gurin nan, duk kunnuwan mu yana ji, wani kunnen ne babu, domin kunne iya daga cikin babban ni'ima da Allah ta'ala iwa dan adam ya kamata ka gode mar. Irin ni'imomin da Allah ya mana, yace da za mu kididdige ba za su kirgu ba, amma saboda ni'imar kunne tana da girma, sai ka ji guri da
To mala, mun dan muna jin jice-jice ko kuma labarai cewa akwai lalurar da su same ka, shine muka yi tattaki muka ce bara mu zo mu ka faɗa da bakinka.
Na'am.
Me ya faru da kai?
To abin da ya faru kamar wata 8 kenan ko 9. Asida muka fara yi. Aka samu akasi, abin hawar ma ya samu matsala. Mu ma muka samu. To daga nan da na samu karaya kamar guda biyu mai muni da raunuka. To ana kwance har wata 3, wata 4, azumi ya zo. Ƙarshen azumi sai ciwo ya canja ya zama ciwon suga. Bayan an kunce wannan karaya. To hannun ma ya kusa ya daina aiki. Dan
Kala gidan biyu, in ji masu karatu ko? Wato da Allah ya musu wannan kyauta, haka ake buƙata mu riƙa godewa Allah. Da'iman yace la in shakartum la azidannakum. Yanzu wannan zuwan shari'a ya kamata mu zama su godewa Allah. Da'iman dan adam ya zama mai godiyar Allah, sai Allah ya kara mar yalwa. Dan mafi yawa
ya motsi. To na alaƙalla na kai biyun haka, sai wannan ya canja halittar ta zabge. To haka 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 za a ce har yanzu. To ƙarshe dai an bani yawan zuwa asibitin Nasara da muke zuwa mu haɗu da likitoci, suna da kirki, sun kula ni ƙwarai da gaske. To suka ba da umarni ga ciwon da yake haddasa abubuwan da nake ji sun fi 10 kuma a yanzu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka ce To wani babban likita sun ce kwanzansa ne ya zo, bayan an yi hoto ya ga hoton ya ce to ciki na yake ganin larura, a nan ya ganta. To shine ya duba sai ku ga wani abu ya yi tudu, sai ce ai ƙaba ce da kuma wani ƙari.
Inna lillahi.
Na ce eh.
Yin sa mu'minai.
ورث سليمان داود.
Allahu akbar.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To wannan tafarki ne na Allah. In wannan yana zamanin sa aka tafi, sai a kawo da shi, sai kuma wani yanzu. Yayin da Annabi Dauda iyo
A Dutse ma mun je wani asibiti sun ce ƙari ne nan, ko ruwa aka sha sai ya dawo.
Inna lillahi.
Ko me aka dawo, har ma aman ta wuce misalin da gara ma ka bar duniya saboda azaba. To Allah ya kawo afuwa, suka ce wani ƙari ne ko bai kai a cire shi ba. To kila ko ya kai yanzu, tunda shi ma ya bullo ya yi tudu a ciki.
A ciki yake.
Eh, wannan ta da suka ban wannan maganin ina ya sai bullo.
Sai ya dawo ciki da yana baya.
ya dawo ciki ya taru gashi Ana kamar ka riƙe shi haka in ya ko zan yi tari ya ga bul bul ya fito haka. To shi ɗayan baya wannan, sai dai wannan ɗin. To yanzu kusan shine dai ƙarshe wanda ana buƙatar aiki.
Gaskiya ne.
Eh, wanda abubuwa kuma na taimakon rayuwa wanda yake kwance.
Dan ko yanzu matarka a shari'a tana jini ba za ta yi sallah ba ko? Eh, ba za ta yi sallah ba, ba za ta karanta Alqur'ani ba, ba za ta taba shi da hannunta ba. Saboda
Ta lafiyar da ake dan an ce ba lafiya, duk wani abu baka sha'awarsa. Sai dai a tausaya iyali halin da suka samu kansu a ciki.
Gaskiya ne.
An ce mai gida a kwance, to mai yin taimako ma ya gaji.
Gaskiya ne.
To shine dai halin da kusan yanzu ake buƙatar taimakawa.
Yanzu na fahimce ka, kamar za Kana nema za a yi ma aiki kenan.
Ƙwarai da gaske.
So kuma da ka kwanta wannan rashin lafiya, babu wani ko wata ƙungiya ko wani abubuwa wanda suka kawo ma ɗauki?
Wallahi an nunnuna, amma ba wanda ya tabbata.
Ba wanda ya taɓa kawo ma ɗauki.
Wata ƙungiya a Jigawa, jihar Jigawa, ta bayani, abu bai yiwu ba. Wasu ma a nan Kano bai yiwu ba. Wasu su ma a Kanan ne nan Depot, saboda sun san ni ina zuwa kusan da duk sati mun a zauna a gabatar da abin da ya kamata. Suka yunƙuro su ma duk abin da ya gagara. Ka san yin abu dan Allah.
Haka yake.
Wahala ce da shi a yanzu. Eh, wannan shine ke fatan wannan hanyar taku Allah ya sa tabbata.
To jama'a musulmi, a malamin nan dai, a duk wanda ya sani, duk wanda aka ce malam magada annabawa ne. So kuma idan har ba a taimakawa addini, to ba amfanin abubuwan da suke. To muna neman alfarmar jama'a da duk wanda zai iya taimakawa. Duk wanda yake neman cewa wanda zai iya taimakawa, ya tuntuɓi a Aminu J Town ko ta account ɗin shi ko number wayan shi. In Allah da tare muka zo da shi nan wurin, kuma shi ma ya interview da shi. Insha Allah malam, in Allah ya yarda wannan abun naka ya zo ƙarshe da izinin Ubangiji. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka da alheri,
Mun gode, Allah ya ƙara lafiya kuma insha Allah da
gode, Allah ya ku ya taimaka muku kan wannan tafiya.
Amin ya Allah. Mun gode sosai.
Allah kuma ya tashi kafaɗa.
Amin.